Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri mai albarka, mune muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake haɗa fuskokinmu a wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru kashi na 174, wanda muke tattaunawa da ku ko kuma muke amsa tambayoyin da ku masu kallo kuke turo mana akan binciken auratayyarku ko kuma hanyoyin neman arzikinku ko kuma sanin fassarar mafarkanku ko sanin burjanku ko fassarar tafukan hannayenku, ko ma masu fama da wasu larurori da suke so a yi musu ƙarin haske akan abubuwan da ke damunsu da ma sauran tambayoyi. Duka wannan shiri muna yin sa ne domin ku, domin da babu ku ba tambayoyin da kuke turo mana, mu ma kuma ba za mu samu ƙwarin gwiwa ta yanda za mu dinga kawo muku waɗannan bayanai da suke zo muku ba. Kada ku manta, Malam Mubarak shi ne yake amsa muku waɗannan tambayoyi da kuke turo mana, kuma malam ya riga da ya shigo cikin wannan shiri. Malam, barka da shigowa.
Barka.
To, kamar ko da yaushe muna da tambayoyi a sashinmu na comment, inda za mu soma da tambayar aure kamar yadda aka saba. Auren da za mu fara dubawa ya zo mana daga wata baiwar Allah mai suna Nusaiba, Nusaiba Bashir, wadda take mazauniyar wannan daga Abuja, Suleja. Daga nan ta turo tambayarta, take neman bincike ko kuma bayani akan auren mace mai suna Nusaiba da namiji mai suna Ahmad zai kasance. Na'am.
To, alhamdulillah. Kamar yadda nake ta maimaitawa, kafin in yi bayani, a wannan wata, daga wannan lokacin zuwa kwana 30, ma'aurata a yi ta haƙuri. Saboda za a dinga fuskantar rashin fahimtuwa ga ma'aurata ko masoya. To sai a dinga kai hankali nesa gudun samun matsala a cikin kwanakan nan saboda yanayin juyawan taurari da burjai da muke da shi a yanzu. Yawwa, to saboda haka duk wanda ma kuma yake da wani ɗan tunani, to ya ɗan lura da kyau zai ga hakan ya faru.
Na'am.
In kana da iyali sai ka yi haƙuri, haka wannan duk ku lura da kyau lokaci.
Gaskiya.
Saboda haka Ahmad da Nusaiba auren gidan ɗaya ne.
Na'am.
Eh, auren gidan ɗaya ne, za a dinga samun yawan husuma imma kafin a yi auren ko zuwa auren.
Na'am.
In dai akwai soyayya mai ƙarfi. Idan ba a yi fati ba da sauƙi, in an yi fati kuma rikicin ya fi yawa.
Subhanallah.
Amma ba zai hana a samu kuɗi ba saboda digiri ɗin mai kyau ne.
Na'am.
Musamman ita Nusaiba. In dai tana da abin yi sosai sai ta fi mijin samun kuɗi.
Haka ne.
Yawwa, amma tunda digiri ɗin na da kyau ba zai hana a samu kuɗi ba tunda sa'idan auren ɗaya ne. Yawwa, ba zai hana a samu kuɗi ba in ana addu'a.
Na'am.
In kuma aka yi rashin akasi sai ka ga kuma abin ya ƙi tafiya tunda babu musharaka. Amma dai muna kyautata zaton an samu awon jalabi da digiri ko da ba musharakan akan samu mahaukatan kuɗi ma inda addu'a. To amma dai sai an dinga kai hankali nesa saboda rashin musharakan zai iya kawo rabuwa. Insha Allahu. Amma akwai soyayya mai ƙarfin gaske wanda mijin zai ji kamar ma ba wacce ta fi mai irin matansa.
Na'am.
Domin za ka ga ya zama kamar me a dai kan matansa kan baya jin bari baya jin Menene za a ce?
Idonsa zai rufe.
Yawwa, idonsa na rufewa akan son matansa gaskiya. Yawwa, ko kuma ita idonta ya rufe akan son mijinta, amma kuma ba fa a zaman lafiya. Yawwa, Allah ya kyauta.
To masha Allahu, da fatan ita Malama Nusaiba ta samu gamsuwa da wannan tambaya tata. Aure na biyu shi ne zai zo mana daga ko jihar Gombe ne, wanda muka samu tambaya daga Malam Ismail, yake son a mashi bayani akan mai sunan ita Sanaya. Ya tambayi adadin sunan Sanaya, sannan kuma auratayyar Ismail da mai suna Sanaya ɗin.
Na'am. Alhamdulillah. Sanayatu ko?
Sanayatu.
To auren Ismail da Sanaya auren gidan biyu ne.
Na'am.
Eh, lallai auren gidan biyu ne. Kuma adadin sunan Sanaya mun ɗauke ta Sanayatu da ca za mu yi aiki.
Gaskiya.
Eh, insha Allahu. Akwai ca, akwai ya'un, akwai alu baƙi, akwai ya'un, akwai ta'un ta'anis. Sanayatu. Ita wannan kaga adadin Sanaya 566.
Na'am.
Kuma auren gidan biyu ne. Shi kuma adadin Ismail 212. Yawwa, auren gidan biyu ne. Kuma a auren gidan biyun Sa'idi.
To.
Yana da kyau shi Malam Ismail ya dinga juya kuɗi. In dai yana juya kuɗi za a samu ɗaukakan da ba a tunani. Sai dai digiri ɗin ne ba babba ba. Wasu alƙawurkan dai ba lalai su cika ba. Wasu al'amurkan ba lalai su tafi mai yanda yake so ba a harkar samu.
Haka ne.
Yawwa, saboda rashin digiri ɗin. Yawwa, wani rashin digiri ɗinsa yakan sa ma ka ga kamar ma ba sai ya dawo ma kamar ba auren biyu yayi ba. Sai ya ga abubuwan ba sa masa yanda yake so. Saboda rashin digiri ɗin. Saboda shi digiri yana aiki ne ɓangaren kuɗi.
Na'am.
Amma dai aure ne wanda yake muna kyautata zaton da addu'a. Auren biyun ne dai sahihi, amma dai digiri ɗinsa babu ƙarfi. Yawwa, ta nan ne dai in ma ya ga matsalar samu ya, in ma ya ga baya ganin ci gaban harkokinsa, to wannan ne kes ɗin.
To.
In kuma Allah ya cece shi, sai ka ga abin ya miƙe yanda ake so.
Na'am.
Cikin addu'a.
Na'am.
Kuma auren shi ma yana da wahalar yiwuwa.
Za a tirza.
Yawwa, sai an tirza an yi da gaske.
Irinsa ne za ka ji sai abu ya zo gar-gar-gar sai wata magana ta taso.
Yawwa, wasu Yawwa.
Mutum ya rasa daga ina aka ƙullo wannan ƙullalliya.
Ƙwarai kuwa, tunda auren biyun ne kuma mafi yawanci matan auren biyun nan mafi yawanci in ba mutum ya yi da gaske ba matan suna yaudarar maza. Eh, mafi yawanci in ba an yi sa'a ba. Sai ka ga matan sun kawo matsala auren bai yiwu ba.
Subhanallah.
Sai ka rasa dalili.
Wato dai daga matan matsalar ta fi.
Gaskiya mafi tari matsala ta fi fitowa a mata. Allah shi kyauta.
To amin ya Allah. Su dai kamar ko da yaushe muna samun wasu tambayoyin za ka ga akan abin da ya shafi burjai ne da sauransu. To amma dai ga wata ta yi tambaya akan haihuwar tsakar rana, wai lokacin sallar azahar, idan an haifi jariri a wannan yanayi, yaya zai kasance, da kuma la'asar, azahar da la'asar.
Azahar da la'asar. To wanda dai aka haifa da azahar yakan zamo shahararren mutum.
Na'am.
Yakan zamo shahararre sosai. Sosai fa maganinsa wannan a tsaya masa yayi ilimi. Yawwa, in ɗan kasuwa ne zai zama babban ɗan kasuwa sananne. Haka in ma'aikaci ko me yake yi sai ya zama sananne a duniya.
Na'am.
Imma a jihansa ko a garinsu ko a ƙasansu, ya danganta da yanayin ko addu'an iyayensa da addu'ansa da kuma ilimin da ya tsaya ya yi. Da gwagwarmayar rayuwa.
Na'am.
Adadin ɗaukakansa. Amma dai shahararren mutum.
Masha Allah. Sai la'asar.
Shi kuma na la'asar shi ma yana shahara kuma yakan zama mai dafa'i. Wanda duk jefa-jefan da za a yi baya samun sa.
Wato ƙadangaren bakin tulu.
Yawwa.
Murucin kan dutse.
Gaskiya ne, a rasa yanda za a yi da shi. Lallai.
To sai Sai tambayar mu ta gaba wanda ta zo daga wani bawan Allah mai suna Haruna. Ya ce yana gaida malam sosai da sosai. Sunana Haruna daga Kaduna. Dan Allah malam, tsakanin auren uku da auren tara, wanne ne ya fi zama nahisi kuma wanne ne ɗan dama-dama a ciki?
Ya danganta da yanayin, tunda auren ukun muna da kala uku, auren taran ma kala uku.
Shi ma Kala uku na.
To kaga ya danganta da yanayin dama-daman da a samu. Idan ukun sa'idi ne, to kaga ya fi nahisin uku dama-dama. In taran nahisi ne, in taran sa'idi ne, ya fi nahisin uku dama-dama. Amma dai dukka dai a gudan ya fi gaskiya. Duka kowanne da kalan bala'in da yake afkuwa, amma dai gaskiya uku ya fi matsala.
Uku ya fi matsala.
Eh, shi tara tsantsan babance da rigingimu.
Na'am.
To farar ƙafa, shi kuma ukun yakan zo da hau.
To.
Wani a gidan yari ma sai wani fashi, wani gobara. Ka gani? Shi ya fi hau gaskiya uku. Shi tara ma an ce in mutum na tafiye-tafiye, wasu malaman sun ce in mutum na yawan tafiye-tafiye ko yana yawan barin matan ta je unguwa, in ta taso da unguwanta ya bar ta, tunda dama aure ne wacce mace take yawan son zuwa unguwa, to zai samu sauƙin rayuwa.
Wato ta dinga ɗan nesa da shi kenan.
Yawwa.
Ko shi ya dinga ɗan nesanta
Yawwa, ya dinga yawan tafiye-tafiye. Ita ma in ta buƙaci duk yanda ta so tana da ra'ayin za ni gidan ya bar ta, dama aure ne na. To kaga shi ma dai dukka dai babu tarbiyya.
To gaskiya.
Kaga dukka dai sai a hankali.
In aka ce mace mai fita ce, ka ga wani in an ta saba fita, ran da aka ce ba za ta fita ba, ficewa fa za ta yi.
Kaga akwai To ka gani, to kaga shi ma dai dukka dai akwai matsala.
Akwai matsala malam. To fatan mu dai Allah ya gyara tsakanin waɗannan ma'aurata da duk ake samun ƴan matsalolin kunji-kunji, kuma da ba mu sani ba, duk da muna da ɗan sauran minti 2 ko 3, ko malam na da ɗan abin da zai ƙara a cikin wannan shiri.
Amin. Amin. To, abubuwan dai da za mu ƙara faɗa a nan shi ne, yana da kyau dai mutum ya san burjinsa da kuma irin sana'o'insa da kuma kalan matan da ya kamata ya aura. Shi ma mafita ce a rayuwa babba muke badawa saboda halin da ake ciki. Duk idan ka san irin wannan abubuwan kuma kana aiki da su, ba za ka sha wahalar rayuwa ba. Tunda ilimi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi, ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Kaga dukkan abubuwa kuma ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wal qamara munira. Dukkan in kana aiki da abubuwan da Ƙur'ani ya zo da shi, ba za ka sha wahala ba. Dukka idan muka saki abun da Allah da Annabi suka ce a yi, to sai mu yi ta wahala. To wannan duka wasu na ma abun da fahimta wani kala. To dai rashin wayewa ne da sanin al'amurka. Wanda su kuma yawanci Turawa sun ɗauki abin tuntuni suna amfani da shi da ƙasashen Indiyawa. Duk sai mu muka tsaya. To amma alhamdulillahi Allah ya ba mu iko ana ta wayar da kan jama'a, kuma abu na ilimi ne dai gashi nan ƙarara. Yauwa, kuma alhamdulillahi yanzu ba mu san adadin dubunnan mutanen da suka yi amfana ba da shawarwari. Saboda haka duk abin da ya shige maka duhu, Allah da za ka yi tuntuɓa, in ma ta tafin hannunka ne za mu gani ko ta sunanka ne, duka dai za mu warware maka shawarwari da abin da su dace kai a rayuwanka. Insha Allahu.
To Allah ya saka da alkhairi. A har ila yau dai muna ƙara kira ga waɗanda suke buƙatar sanin burjinsu da waɗanda suke son a fassara musu tafukan hannayensu ko kuma ake son fassara musu mafarkan da suke yi, za su iya tuntuɓar malam akan waɗannan shafuka ko kuma lambobin waya da kuke iya gani, ko kuma masu buƙatar wani laƙani ko wani bara ko wani sirri ko kuma wata addu'a ko waɗanda suke buƙatar wani aiki na musamman akan al'amuransu na rayuwa, duka dama a buɗe take. Haka zalika wanda suke fama da jiyoyi waɗanda ake iya gani da wanda ba a iya gani, da waɗanda suke takurawa al'umma duka, ko mai fama da wani fargaba ko wata irin larura ce, in Allah ya yarda idan ya zo ya samu malam za a samu Mafita da kuma hanyar da za a shawo kan waɗannan matsaloli. Kazalika muna ƙara tunatar da al'umma cewa in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba sabon ofishinmu zai soma aiki, kuma da zarar ya soma aiki za mu sanar da ku inda wannan ofis namu yake. Kana za ku samu damar tuntuɓa ko kuma ganin malam kai tsaye a lokuta da ranakun da yake zama a wannan ofishi. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya karɓa ya ba da lada, wanda kuma aka yi kuskure Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Duka duka a nan za mu yi sallama da masu kallon mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.